Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Mariya ta shiga ɗakin Safara'u don su sasanci da juna. Mariya ta ce, tunda kin fahimci babu yadda za mu yi da juna, dole mu rayu mu yi zaman fahimtar juna mana. Idan ya daɗi sai ki ga aminci ya ƙullu. Maganar da ce wadda ta sanya ni ne saurin tashi ita ce zaman ɗan bariki da ɗan karkara yaushe za su gamu. Ai dole a ƙwara ɗaya. Saboda haka na sakar mata labule, na fito mata daga ɗaki, na dawo ɗaki na ne kwanciyata, na ɗau wani littafi ina karantawa. Tuni na manta da kundinta, wato babinta, na faɗa karatuna. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Amma ko da yamma tai naga tana min wani shan ƙamshi, kallo na take a ɗage, sai na ji raina ya ɓaci. To kuma sai na ga na me, sai na ta addu'a na ci gaba da hidimomina. Aminci ya ƙullu sosai tsakanina da Hauwa har kowa a ƙauyen ya gane ya sallama. Muna hira da Alhaji Abdullahi yana bani ne tarihin neman kuɗinsa cikin gari. Wani ɗan cikin garin Tsakuwa ne Alhaji Idi ya ja shi tun yana ƙi har ya zamana ya sallama, ya ma zama babban yaronsa. Daga baya ya sai da wasu 'yan karsanoninsa, wato shanu, da wata gona guda ɗaya da ya gada daga babansa. Ya sai mota babba guda ɗaya, ya zo ya aje a gurin sai da motocin nasu. Allah ya sa mata albarka, aka saya da wuri, ta kawo kuma riba mai gwaɓi. Wannan shine silar ɗan samunsa jari. Har zuwa yanzu da yake cikin rigar sutura, tamkar shine mai gurin sai da motocin. Ya ce, kin ga ina sha'awar nima na fita gari, na gina gida kamar sauran abokaina. Tun baba yana da rai bai amince ba, ko bayan ya rasu mai fara bata bani goyon baya ba. Wai idan na tafi zan yi nisa da su, kila ma na auri matan bariki su mantar da ni usulina. Na ce mata ni idan zan yi gida, zan yi gida ne tare da gurbin zamanta, amma bata amince ba. Idan na tashi wai zumunci zai rushe. Dole dai nake haƙurin zama, amma zuwa neman sana'ar akwai nisan tafiya. Na ce masa babu komai, iyaye ne sai haƙuri. Matan zamanin nan sai a hankali, ba kowace zuciyarta a tsarkake take ba. Hasashen inna gaskiya ne, amma kai ma tun da ka ɗan samu haka, kuma akwai wadataccen fili a gidanka, mai zai hana ka yi masa tsari mai kyau yadda za ka wala? Amma sai gidan ya ƙare a falle-falle, shiga danƙota. Ya ƙyalƙyace da dariya cewa za a shiga a danƙo. Na ce ni mana, da an miƙa hannu za a kamo ni. Makai dariya. Ni dai matsala ta babba a garin nan wutar lantarki. Kin san abin ya fi ƙarfin hannu ɗaya. Wannan aikin hukuma ne, muna dai ta kai kawo. Tunda wuta ta isa garin Tsakuwa, da ƙaraso har cikin ƙauyukanmu. Na ce gaskiya don wuta wani ɓangare ce ta jin daɗin rayuwa. Kaga sai ne magana a damun da kayan wutata da aka maida. Ya jiyo da sauri ya kalle ni, dama kina da kayan wuta? Na ɗan gajeren murmushi na ce har sun zo ƙauyen nan suka koma. Ya ɗaga ido ya ƙara kallo na a sanye ya ce mai yasa kika yi haka amma baki taɓa faɗa min ba. Na wurga idanuna sama a hankali na sauke su a kansa. Da ya sauya fuska daga walwalar da yake yi, na ce to ya zan yi idan na aje zan ta ajiyar su ne kawai. Ya ce ba za ki ba, amma da tun wuri kin gaya min da na ɗau mataki kamar wani. Ya nisa ya ce na daɗe ƙwarai ina son na yi wayarin ɗin janareto, amma ina jin nauyi a ce duk unguwar nan gidan kowa babu wuta, ni kaɗai a ce ni ne da wuta. Sai na ga kamar akwai shiga haƙƙi. Wani iri na kalle shi, wani irin kuma shiga haƙƙi? Ai a ganina duk abin da mutum zai yi, ya kalle shi da kyakkyawar duba, da tsarkin zuciya da manufa mai kyau. Sai kaga ya kuɓuta a wurin Allah, kuma ana so idan an ba wa mutum dama ya yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. Baka san kyautata wa iyali sadaka ba ne ba? Ya ce na sani mana. Na ta a baki na ce a gani na idan dai ka sa janareto kana shan wuta don kyautata wa iyalinka babu wata matsala. Amma fa idan ka ga da matsala kuma zan takura ka sai ka bar shi. Na ja baki na shiru ban ƙara tofawa ba, shi ma bai ƙara cewa komai ba wanda ya danganci wannan, muka faɗa wata hirar. Babana kan zo inda nake lokaci-lokaci, idan zai zo ya ganni yakan yi ƙoƙari ya zo min da kayayyaki masu yawa. Idan ya tashi zai wuce ya kuma bani kuɗi masu ɗan dama. Yakan faɗa min idan dai ina da damuwa kada na ɓoye masa na aika masa, ko bani da damar zuwa na tada ɗan aiki na musamman ya same shi, kuma idan bani da kuɗin mota ne na ranta zai ba da. Nakan sunkuyar da kai wani hawaye ya ɗigo min, babana ya kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali akan zamana a garin nan.
Gani yake kawai a cikin wani bala'i nake. Har na ji daga Rabi wai wata rana suna hira ya ce ita Mariya an jarabce ta da ƙaddarori masu yawa. Amma kullum ina mata addu'a Allah ya rangwanta mata su. Mun kuma yafe mata duniya da lahira, ba mu da haƙƙinta na komai sai alheri. Idan zai koma in rasa ta inda zan tsoma raina, na ta shige da fice, na samo masa fura da nono masu kyau. Bayan ya tafi sai na samu man shanu da yawa da 'yan kaji, idan Alhaji zai shiga gari a kai masa. Sai ya ta faɗa wai ina matsawa kaina. Idan Abdullahi ya dawo ya faɗa min sai yakan ci ina jin tausayin Alhaji. Ba dan kina so na ba, da na yi imani da ya kashe miki aure ya gudu da ki. Sai in yi murmushi in ce ai ka san lamarin ne sai an kai zuciya nesa ƙwarai. Ya jinjina kai, haka ne Mariya, ai ina jinjina miki ta ko ina a kin burge ni. Fata na Allah ya bar mu tare ya ba mu abin da muke nema. Ne murmushi dan na san abin da yake nufi bai wuce haihuwa ba. Zamana da Safara'u zama ne irin na doya da manja, kowa da inda ya dosa. Zamana da mutan gari da faccaloli kadaran kadaha, cikin girma da mutuntawa. Sannan ni da inna mai fura san barka don tana mutunta ni, musamman idan babana ya zo yakan ba da kuɗi da sabulai na kai mata. Ɗan adam da ungu, wannan ya ƙara min kima kuma ban damu da abin hannunta ba. Duk abin da ta aiko matuƙar ina da shi zan ta ƙoƙari na ba da a kai mata wani. Wani bi ma har abin da bata san da shi ba. Sana'ata kuwa ta yi ƙarfi ta ɗinki, har ma saƙa ta na dawo da ita. Babana ne ya sai min injin saƙa, na bar ta hannu na koma ta injin. Sai na yi da yawa a shigo min da ita gari ƙofar Wambai a siyar min. Da an kai sai kuɗi na. Bani da matsala gaskiya, na ci ribar zaman garin sosai, daga ciki har da nasarar da na samu ta kankara Abdullahi daga rashin son nuna akwai, saboda kar a kira shi mai akwai. Aka sauya fasalin gidanmu da fasali mai kyau mai tsarin gaske, kowace cikinmu ta mallaki ciki da falo, har da ɗan ƙaramin banɗaki. Abin da ya gwanin ban sha'awa, da yake dukkanmu bamu da ƙiuya muna ƙoƙarin gyara shi da kyau. Sai gidanmu ya zama gidan kwatance, akan kira shi da farin gida, da yake farin fenti gare shi. Zumunci na da 'yar uwa abinmu abin sha'awa, sai dai lokaci-lokaci takan kular da ni, har wata rana na taka mata birki. Na shiga garin da fara'ata da komai, tana kwance akan kujerarta. Ta tashi a sanyaye ba kamar yadda na zo ni da matuƙar ɗokin ganinta ba. Na cire hijabi na muna gaisa ta kalle ni sama da ƙasa ta ce wai Mariya wannan sharɓeɓen hijabin fa. Kin kama fuska kin cika ta da kwalliya. Ne shiru cikin natsuwa ina son na tuna abubuwan da na zuba wa fuskar har suka cika tab haka. Na rasa tuno su domin dai na san na rangada kwalliya ne na kajal, sai jagira da na yi, sai kuma jan baki da na saka wanda na kewaye shi da wani daban. Wai har ni Rabi ke ma faɗa kan kwalliya. A sanye na ce me kika gani? Ta taɓa baki ta ce gaskiya Mariya kaɗan kaɗan yanayin zaman ƙauyen nan ya fara shiga jikinki, kin fara rikiɗewa. Kawai sai raina ya ɓaci, duk irin feleƙen da nake ganin ina yi har ni kuma ake min kallo na daban. Sai na ce to ya za a yi, rayuwa ce haka Allah ya shirya min. Dan ƙyale-ƙyalen cikin birni zan kashe aure na ne na dawo na zauna. Ta sauri ta sassauta min zafin ganin raina ya ɓaci ta ce ban ce ki kashe aurenki ba, akan me zan gaya miki haka, kina zaune da shi lafiya? Na ce a to shi na gani ai. Ta ce haka ne, amma kin san ni kaɗai zan iya ganin matsala kai tsaye na faɗa miki ko? Na ce i haka ne. Ta ce kuma yanayin guri kan sanya mutum ya rikide ya zama mutanen wurin, kuma a hankali ke ma kin zama su. Na jawo hijabi na na maida na ce to ai shi kenan bani da zaɓi tunda ina can dole na zama su ɗin. Na fara shirin miƙewa ta ce me zaki yi? Na ce zan je gidan innata ne, da yamma zan dawo gidanmu na ga baba. Da dare zai zo mu wuce. Ta yi gajeren murmushi, dan na faɗa miki gaskiya shine zaki fushi. Ko ɗaya Rabi, fahimtar ki kenan. Ni kuma lafiya lau nake zaune kuma ina jin daɗin zamana a can. Ta girgiza kai, Allah ya huci zuciyarki Mariya, na fahimci kin ji zafin zancen. Na ce to Rabi'a kike son na yi ne? Allah ya kai ni can ya zaunar da ni, idan kina yawan faɗa min haka hankali na tashi zai rinƙa yi. Na zo ina tunane-tunane marasa mafita. Ta kaɗa kai, Allah ya baki haƙuri Mariya, ba zan ƙara faɗa miki ba. Sai ta kuma bani tausayi, na cire hijabi na na rungume innarmu, ‘yarta da ta ci sunan mahaifiyarmu kenan, wadda shigowarta kenan. Ta gani ta ruƙunƙume ni, ina sambatar ta muka haɗa ido da Rabi muka yi sassanyen. Na haƙura da tafiyar har ma cikin hikimarta ta rubbace ni sai ga ni har da kwana a gidanta.
Rana ta farko da na taɓa kwana a gidanta kenan. Da dare ne da mijinta ya dawo ya kai mu gida muka je gurin baba. Irin murnar da ya yi da ya gan mu. Mu kan ma abin ya ba mu mamaki, ɗa da mahaifi sai Allah. Kuma mahaƙurci mawadaci, zama ne muka yi na musamman don fitar da yake zaman hira a waje ranar bai fita ba. Illa abinci da aka saba fitar musu da shi aka fitar da shi. Mu kuma yasa aka zubo a babban faranti ya ce mu saka hannu mu ci tare. Muka dubi juna muka yi murmushin jin kunya saboda hakan bai taɓa faruwa ba. Kuma kamar ba al'ada ce irin ta Malam Bahaushe ba cin abinci ƙwarya ɗaya da yara. Yaran ma manya irin mu, irin namun mamata. Amma dole muka lanƙwashe ƙafa har 'ya'yan Rabi muna ci. Yana mana hira da tambayoyi ya ce kin yi dare Mariya, ko yau ma kwanan zaki? Kafin na furta komai Rabi ta riga ni ta ce i baba kwana za ta yi kuma na roƙe ta da ta kwana a gidana. Ya ɗaga kai ya dube mu kaɗan sai ya ɗan murmushi ya kaɗa kai ya ce hakan ma ya yi daidai. Zumunci abu ne shi mai kyau. Kun ga zumunci da kuka gan shi ba ƙaramar baiwa ce babba da aka yi wa mutum mai yinsa ba. Daga cikin baiwar da akan gani ta zahiri a duniya ga mai zumunta ita ce tsayin kwana. Dukkanmu muka dube shi domin dai tunani ya ɗarsu a zuciyarmu saboda wani abu da ya yi ta shan faruwa a kan idanunmu. Ɗauke masu zumuntar da aka yi rana tsaka ba tare da shiri ba. Tamkar ya karanci zuciyoyinmu ya ce ƙarin kwanakin da ake nufi ba wai irin yadda mutane suka ɗauka ba, irin misali kamar in an ƙaddaro bawa zai kwana 20 saboda yawan zumuntarsa sai a ƙara masa 30 akan 20 ɗinsa, ya zamana yana da kwanaki 50 ba. Manufar ita ce idan an rubuta maka shekaru 40 za ka yi a duniya saboda yawan zumuntarka sai a baka jimiri kai ta aikin alkhairinka irin na zumunci. Kwatankwacin wanda zai shekaru 80 ba kai shekarun ba, amma kai aikin shekarun cikin ɗan ƙalilan na kwanakin. Muka kaɗa kai don mun fahimta, ya ƙara da cewa kuma zumuntar ta kasu kashi da dama, daga ciki akwai wacce bawa kan ɗau ƙafar shi ya aji, akwai wacce bakinsa ne zai isar masa, wani kuma hannunsa ne zai je gurin da shi bai samu damar zuwa ba. Ko a wani hali kuke, ku sani zumunci abu ne mai kyau. Muka ce to baba. Ya kalli Rabi musamman ki, Mariya ƙanwarki ce, ki rinƙa yawan zumuntarta, ki rinƙa taimaka mata da buƙatunta. Ba ku da kowa sai junanku, sai 'yar ƙanwar nan taku Halima. Idan Allah ya raya ta, abin da ta gan ku a kansa shi za ta ɗora. Muka ce to. Mun yi hira mai yawa har 10 dare ta gota, sannan Ibrahim ya zo muka wuce gidansu. Yadda muka sake da baba, sai na ji ban so na bar shi ba, amma dai haka na yi kawaici na bi su. Cikin hikima, Rabi ta rinƙa kwatanta min manufarta cikin natsuwa na gane. Da zan tafi ta bani da yawa daga cikin ƙananan kayan da take sawa a cikin gida. Ta kuma shawarce ni bayan ɗinki da saƙa ya kamata na nemi wata sana'a na rinƙa yi ko da irin na kayan miya ce. Su ma akwai sirri a cikinsu. Na ɗan yi jim saboda sanin jakata babu nauyi sosai tunda ban shigo gari da wannan manufar ba. Ta karance ni ta ɗan yi shiru sai ta ce 5,000 gata sai ki fara da ita. Na ji daɗi ƙwarai da gaske na gode mata. Ita da kanta ta shirya ta raka ni bakin asibiti, a can ne na yi siyayyar tawa. Na haɗa har da ɗan kuɗin hannuna sai gani da kaya masu yawa. Da Ali ya zo mu wuce ya ganni da tarin ledoji cewa ya waɗannan fa duk meye a ciki Mariya? Ne gajeren murmushi na ce kaya ne, wai sana'a ce zan gwada a can. Ya kaɗa kai ya ce ba laifi. Har muka yi sallama muka ɗau hanya sai na nazarci kamar Abdullahi ya shaƙa da ni, sai ni ma na shiru ina tagumi tare da nazari ko sana'ar da na ce bata gamsar da shi ba. Ne niyyar nima na share na ƙi kulawa, sai dai na ji ba zan iya ba, zuciyata kuma ta ƙi yi man daɗi. A sanye na kalle shi na ce Ali. Ya juyo dube ni sai ya ɗauke kai. Ya mai da hankali kan tuƙinsa, ni kuma na bi shi da kallo, ina kwatanta kyan da na gaya min sosai. Gaskiya idan ban gode wa Allah ba, zan zama mai butulci, Allah kuma ya min azaba. Ya ce kin kira ni, kin kuma yi shiru menene? Na ce gani na yi baka amsa ba, wataƙila baka yi maraba ba ne da kiran da na maka. Ya ce ina jin ki menene? Na maraice gani ne kamar ranka bai so ba da na ce maka ga kayan sana'ata. Na zaci kai ne mutum na farko da zaka fara taya na murna, ka kuma sa min albarka. Ya juyo ya kalle ni ya ƙara ɗauke kai kamar ba zai tanka min ba, can ya saki wani huci fuskar shi tamau ya ɗaure ta ya ce wai idan kin shigo kanan nan faɗa musu kike ba kya cin abinci a cikin wahala kike ne?
Gabana ya mummunar faɗuwa, gwiwata ta sare har na ji ƙwalla ta taru a gefen idona, muryata na rawa na ce, me kuma ya kama maganar abinci daga wannan zancen sana'a? Ita sana'a ba dogaro da kai ba ce? Ya raɗa rai, gani ne tamkar kina cikin yunwa ne da rashin abinci da ya sa ki handamar sana'a ɗari ba ɗaya. Idan dai ba yunwar ba, wannan zalamar kuma ai ta yi yawa. Me na gaza? Komai ina baki bakin ƙoƙarina, ba kwa gani. Kawai dan na kai ki ƙauyenmu na ce mu rayu tare, sai kawai a rinƙa rena min. Su mutan ƙauye ba mutane ba ne kenan? Iyalan fatara ne da yunwa? Gaskiya ni bana jin daɗin abin da ake yi. Su waɗanda nake tare da su suna ganin kaf ƙarfina da soyayyata ta ƙare a kanki. Amma ke kuma kina raina min ƙoƙari. Kaina ya nauyi, hankalina ya ƙara tashi, wannan wace irin rashin fahimta ce daga na ce ga sana'a? Sai na ji ƙwalla sun zubo min da gudu, koke-koken da na daɗe ban yi ba. Na sa haɓar hijabi na na goge, ya juyo ya kalle ni, ban iya cewa komai ba dan na ƙulu. Naga kuma shi ma a ƙulan yake, sai na mai da kaina na kwantar akan cinyata. Don gudun kar ya zama na mun yi cacar baki ko musayin yawo a titi. Bai ƙara tanka min ba, haka ni ma har muka kwarari tafiyar nan, ana kiran magariba muka shiga garin Tsakuwa. Ya ce ga masallaci zan tsaya na yi sallah sai mu ƙarasa gida. Ban ce komai ba har ya tsaida motar ya fice ina kallon sa. Cikin natsuwa da kamala ya shige masallacin. Masallacin ɗan ƙarami daga gefen titi, ni kuma na mai da hankali ɗayan tsallaken ina ta kallon dogayen bishiyoyin gefen hanyar, wanda a baɗini zuciyata ba su take kallo ba. Na yi nisa ne a cikin tunanin abin da Abdullahi ke nufi da manufata. Gaba ɗaya na ji sana'ar ta fita daga raina har ma ta ɗinkin da saƙar. Dama kullum ina fuskantar baƙin ciki da hassada ƙarar daga abokiyar zamana. Duk da abin ya motsa, duk mutumin da ya shigo kamun ɗinki ko siyan hular sanyi ba za ta ɗaga kai ta dube shi ba. Idan shi ya katarin yi mata magana tana iya sharewa, ta yi kamar bata ji ba. Idan kuma har ta amsa, amsawar sai ta kular da wanda aka yi wa ita, domin isa-isa ne za ta amsa tamkar jinin sarauta. Ina fama da wannan matsalar ina kau da kai ga ta sauran abokan zama da wani lokacin za a goga maka magana. Kai da ka ji ta ka san hassada ce, ko kuma ƙiri-ƙiri a ranci kuɗinka a hana. Idan kai jarumtan tambaya a karkace a yaɓo magana. Ka hana nan ma baka tsira ba, duk kana fama da wannan sannan kuma a ce shi ma wanda kake tare da shi ba ƙaunar yake ba. Komai ya fita daga kaina, na yi alƙawarin kayan da na saro zan ajiye abuna. Ranar girki na yi ta amfani da kayana. Da yake duk kayan amfanin gida ne. Shi kuwa ɗinki na rufe keken, na saƙar ma na mai da injin a cikin ledarsa. Duk na haƙura na daina. Su ma na aje a layin samu da rashi waɗanda ke cikin kundin ƙaddarata. Na yi nisa da tunani har ya idar da sallah ya dawo ya shiga ya miƙo min leda cike da rake da aka fere aka yanka su ƙanana ƙanana. Daidai bakin sha, na amsa na aje muka ci gaba da tafiya har muka iso. Ni ce na fara sauka ban kuma tsaya ba. Gaba na yi abuna. Daga ni sai 'yar jaka tara ta yi na shiga cikin gidan. Gidan baƙiƙirin tamkar babu bil'adama. Na yi ta sallama, Safara'u na ji na bata amsa ba. Na ciro makullan ɗakina na buɗe na shiga da sauri na kunna fitila kafin ya shigo ya tayar mana da inji mu.